To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan shine ministan sadarwa na ƙasa, wanda kuma a yanzu haka jami'an tsaro sun kama shi sun kuma iza ƙeyarsa zuwa gidan kaso da ke can a jihar Tillabéri. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan shine ministan sadarwa na ƙasa, wanda a yanzu haka tun dai shugaba Bazoum ya ba da umarnin a tsige shi da kan kujerarsa ta ministan sadarwa na wannan ƙasa ta Nijar, tun bayan da wata babbar kotu a nan Yamai ta bayyana wasu zarge-zarge da take masa na sace kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai wannan tsohon ministan sadarwa na ƙasa, wanda a yanzu haka tuni an tuɓe shi da kan kujerarsa ta ministan sadarwa na ƙasa, kuma an ba wa jami'an tsaro umarnin su kama shi su kai shi gidan kaso domin dai a ci gaba da faɗaɗa bincike a dangane da zarge-zargen da ake masa na sace kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. Wannan tsohon ministan sadarwa na ƙasa ana zarginsa da wawashe kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa, wanda har kawo yanzu ba a bayyana adadin yawan kuɗaɗen da ake zargin ya kwashe na al'ummar ƙasa ba. Sai dai jami'an tsaro da kuma hukumomi suna nan suna ci gaba da bincike domin tabbatar da gaskiya da kuma tabbatar da adadin kuɗaɗen da ake zargin ya sace na al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai a yanzu haka an iza ƙeyarsa zuwa gidan kaso, kuma da yiwuwar wannan azumi da aka fara da shi akwai yiwuwar shi fa ya ƙarasa nasa a gidan kaso. Tuni dai wata kotu a nan Yamai ta tabbatar da zarge-zarge na wawashe kuɗaɗen al'umma da ake wa shi wannan tsohon ministan sadarwa na ƙasa. Kuma shugaba Bazoum bai yi wata wata ba, ya ba da umarni a tsige shi da kan wannan kujera, wanda kuma bayan an tsige shi da kan wannan kujera ta ministan sadarwa, tuni aka ba wa jami'an tsaro umarni su damƙe shi su kuma iza ƙeyarsa zuwa gidan kaso domin dai a faɗaɗa bincike, wanda kuma ana sa rai nan da wani lokaci za a ɗauko shi daga wannan gidan kaso domin dai a kawo shi nan a Yamai gaban babbar kotun da take zarginsa da wannan wawashe kuɗaɗen al'umma domin a yanke masa hukunci wanda zai zamo a kamar izina ga sauran jami'an gwamnati wanda suka wawashi kuɗin al'umma ko kuma suke shirin wawasar kuɗin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai ƙungiyoyin fararen hula su ma ba a bar su a baya ba, suka fito domin nuna farin cikinsu a dangane da wannan mataki da shi shugaba Bazoum ya ɗauka. Wanda a cewar su wannan shi ne karan farko da a wannan ƙasa ta Nijar aka taɓa tsige wani minista ko kuma wani mutum da yake riƙe da wata kujera ta gwamnati ko kuma wani mutum da yake riƙe da wata kujera ta mukami a cikin wannan ƙasa, wanda kuma aka ba wa jami'an tsaro umarni su kama shi domin su kai shi gidan kaso a dangane da wasu zarge-zarge da ake masa ko kuma zarge-zarge na almundahana da kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa ta Nijar, wanda suka bayyana cewa a tarihin wannan ƙasa ba a taɓa ba sai a wannan lokaci da shi shugaba Bazoum ya yi. To idan ba ku manta ba, tun a farkon mulkin shugaba Bazoum ya bayyana cewa babban abin da zai fi bawa fifiko a cikin gwamnatinsa shine na farko haɓaka tattalin arzikin ƙasa, na biyu haɓaka harkar ilimi a cikin wannan ƙasa, na uku yaƙi da masu cin hanci, yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasa. Ma'ana dai yaƙi da mutanen da suke ƙoƙarin yi wa wannan ƙasa zagon ƙasa ta hanyar kwashe dukiyar al'ummar wannan ƙasa domin dai su mai da shi nasu da kasu sai iyalansu sai kuma matayensu. Wanda shugaba Bazoum ya bayyana cewa ba zai lamunci wasu tsirarin mutane su dinga kwashe dukiyar al'umma suna mai da ita tasu ba, wanda ya bayyana cewa wannan kuma yana ɗaya daga cikin ƙudurrukan da ya sanya ya zai sanya kafar wando ɗaya da dukkanin wani mutum da yake ƙoƙarin kwashe kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa ko kuma ya kwashe kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa. Ko shakka babu shugaba Bazoum ya bayyana cewa sai ya dawo da wannan kuɗaɗe domin dai a maida da al'ummar wannan ƙasa haƙƙinsu. Tuni dai shugaba Bazoum za a iya cewa ya fara cika wannan alƙawari na sai da ya ɗauka, wanda kuma idan ba ku manta ba ko a kwanakin baya akwai wasu mutane da aka kama da zarge-zargen kwashe kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa, wanda kuma jami'ai ne na tsohuwar gwamnati ta tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda ake zargin sun wawashe kuɗaɗen al'umma, wanda su ma ba a bayyana adadinsu ba, sai dai an bayyana kuɗaɗe ne masu yawa. To a yanzu haka dai shi wannan tsohon minista, wanda za a iya cewa a yanzu haka an tsige shi da kan wannan kujera tasa ta minista, Wanda za a iya cewa a makon da ya gabata sunansa ministan sadarwa na wannan ƙasa ta Nijar, a yanzu kuma sunansa tsohon ministan sadarwa na ƙasa, tun bayan da aka ba da umarnin a tsige shi a kuma kama shi a kai shi gidan kaso domin dai a tabbatar da hukuncin, a tabbatar da zarge-zargen da ake masa, kuma a tabbatar an masa hukunci, kuma a tabbatar ya dawo da kuɗaɗen da isata na al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. To su ma dai al'ummar wannan ƙasa ba a bar su a baya ba, domin ku suna bayyana farin cikin su a dangane da wannan namijin ƙoƙari da shi shugaba Bazoum yayi na yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasa, na kuma yaƙi da wasu mutane da suke ƙoƙarin su ga suna maida a wannan ƙasa baya, wanda a koda yaushe za a iya cewa ana ƙoƙari wajen ganin wannan ƙasa ta samu ci gaba, ta samu haɓaka tattalin arziki, amma wasu tsirarin mutane suna ƙoƙarin dawo da hannun agogo baya ta hanyar kwashe kuɗaɗen al'umma tare kuma da sace dukiyar ƙasa, wanda yake kuma dukiyar ƙasa ta 'yan ƙasa ce ba ta wani mutum ɗaya a cikin wannan ƙasa ta Nijar ba. To a yanzu haka dai shi wannan tsohon minista yana can a gidan kaso da ke jihar Tillabéri, kuma da akwai yiwuwar nan da mako mai zuwa ana iya ɗauko shi daga wannan gidan kaso domin dai a kawo shi nan Yamai a gurfanar da shi a gaban babbar kotun da take zarginsa da wawashe wannan kuɗaɗe na al'ummar ƙasa. To masu sauraro, za mu ci gaba da bibiyar wannan labari, kuma da zarar an tabbatar da adadin kuɗaɗen da ake zargin wannan a shi tsohon minista da sacewa, to fa masu sauraro, ko shakka babu mu ma za mu kawo muku wannan rahoto akan wannan tasha tamu kamar yadda muka saba.